Bari dai duniya ba ta taɓa ganin 'yan biɗa, cikakkun 'yan biɗa, riƙaƙƙun 'yan biɗa, tatattun 'yan biɗa ba irin Wahabiyawa. Ahli sunnati wal jama'a, ba na maka magana Taimiyawa ba, ba a ne maka magana Wahabiyawa ba, kuma ba a ne maka magana ɗan izala ba ko salafiya, ba su ne ahli sunnati wal jama'a ba. Bari dai duniya ba ta taɓa ganin 'yan biɗa, cikakkun 'yan biɗa, riƙaƙƙun 'yan biɗa, tatattun 'yan biɗa ba irin Wahabiyawa. Duniya ba ta taɓa gani ba. Domin babban aƙidar da suka zo da ita, ko kuma aƙidar Wahabiyya ta gina a kanta, shine tauhidi. To tun daga tushen tauhidin nasu za ka tabbatar da cewa Allah bai taɓa 'yan biɗa, fararrun 'yan biɗa a duniya ba irinsu. Domin su suka kasa tauhidi gida uku. Ibn Taymiyyah shine mutum na farko wanda ya fara kasa tauhidi gida uku. To ba zai yiwu a ce wa'innan sifofin Ubangiji ba wai a ce kuma ta afku akan bawa wanda yake fararre, ba zai yiwu ba.
وهذا كله مذهب أهل الحق والسنة والجماعة.
To wannan gabaki ɗaya, malam, abin da ake so ka gane a tauhidi, duk da haka ji waɗannan mutanen suna tauhidi, tauhidi, kare tauhidi, kare tauhidi, ba komai ba ne tauhidin wannan ne. Wannan ne maganar da ɗungurungun mazhabin ahlil haqi, mazhabin ahlil haqi, tafarkin ma'abota gaskiya na daga musulmai, wasu sunnatu wal jama'ati, da ma'abota sunna gabaki ɗayansu da jama'un musulunci baki ɗaya, akan wannan suka tafi. Wannan in kaji an ce maka ahli sunnati wal jama'a, ba na maka magana Taimiyawa ba, ba a ne maka magana Wahabiyawa ba, kuma ba a ne maka magana ɗan izala ba ko salafiya, ba su ne ahli sunnati wal jama'a ba. Bari dai duniya ba ta taɓa ganin ɗan biɗa, cikakkun ɗan biɗa, riƙaƙƙun ɗan biɗa, tatattun ɗan biɗa ba irin Wahabiyawa. Duniya ba ta taɓa gani ba. Domin babban aƙidar da suka zo da ita, ko kuma aƙidar Wahabiyya ta gina a kanta, shine tauhidi. To tun daga tushen tauhidin nasu za ka tabbatar da cewa Allah bai taɓa ‘yan biɗa, fararrun ‘yan biɗa a duniya ba irinsu. Domin su suka kasa tauhidi gida uku. Ibn Taymiyyah shine mutum na farko wanda ya fara kasa tauhidi gida uku: Tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, al-asma wa sifat. Kuma abun mamaki, zaka ji abin da suke faɗi a cikin wannan tauhidi, cewa duk wanda bai imani da wannan tauhidin guda uku ba, in dai baka yi imani da wannan tauhidin guda uku ba, ko kai imani da biyu baka yi imani da ɗaya ba, to kai ba musulmi ba ne. Kai ba musulmi ba ne, musuluncin ka bai cika ba, ko kuma kai ba mumini ba ne. Ka duba littafin i'tiqad ahli sunnati, za ka ga wannan bayani. Sannan a wannan tauhidin, dalilin kirkirar wannan tauhidin ba komai ba ne sai dan a fitar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga milla, a ware wasu al'umma su ne musulmai, wanda tauhidin ba wani magabaci daga cikin sahabbai da ya san wani tauhidi mai suna tauhidin uluhiyya ko tauhidin rububiyya ko asma wa sifat. Babu daga cikin tabi'ai, babu daga cikin tabi'i tabi'in, babu daga cikin waɗanda suka gabace su. Kai, ba a san wannan tauhidin ba da kashin wannan tauhidin sai bayan can da suka shugaba sallallahu alaihi wasallam da hijiran manzon Allah da sama da shekara 800 wannan tauhidin ya bayyana. Kuma aka ce duk wanda bai imani da wannan tauhidin ba, bai kasance mumini ba. Shine yake cewa fala yakunu al-abdu mu'minan hatta yuwahhidu Allah fi rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Mutum ba zai cika mumini ba, inji Ibn Taymiyyah, sai ya yarda da wannan tauhidin uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, sannan zaka cika mumini. To kuma sahabbai ba su sani ba, ba san wannan tauhidin ba, tabi'ai ba su sani ba, waɗanda suka biyo bayan su ba sani ba. Sai a ƙarni na takwas wannan ya bayyana. Duk al'ummar da suka zo ba mu'minai ba ne. Wannan shine mahallin abu, shine mahallin abu kawai. Dan haka Allah ya raba mu da sharrinsu, Allah ya raba mu da sharrinsu.
Amin.
Albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ni dai ina neman tsari da sharrin yan izala. Ba na son su kwata-kwata, wallahi ba na son su.
Saboda duk yadda kake tare da su, kuma jami'an nan tana daga cikin abin da ta koya mu cewa kan na so su. In ma'amala ta haɗa ni da kai, zan haɗa abin da ya haɗa ni da kai, ba zan cuce ka ba. Kuma ko da ka cuce ni, zan yi haƙuri. Amma kar kai tunanin ba kana zuciyata, kar kai tunanin kana kaina, kar kai tunanin na riƙe ka sahibi, aboki, sadiki, majibincin lamari. Sam sam, abin da ya haɗa ni da kai wannan karatun shine ya haɗa mu. Ba zan cuce ka ba, in ka cuce ni ma zan haƙura. Saboda duk yadda za ka kai da insafin ka gare su, matsayinka a fuskar su ba zai taɓa canjawa ba. Kuma duk yadda zai mutum zai nuna maka shi masoyinka ne tattare da su, matsayin da suke kallo a kanka wallahi baya canjawa. Saboda wannan ni na tabbatar da akwai wanda a jami'an nan waɗanda in ka gan mu yadda muke da su, za ka ce za su cinye mu saboda girmamawa da ƙaddarawa da wane ne. Amma za ka yi mamakin yadda suke sa status ɗin da sun san kana kallon status ɗin, ba sani ba. Kuma status ɗin abin da yake bayani duk batijja ne ko sufi kafiri ne, ba ƙila kenan. To ta yaya za ka yarda ka aminta da wayannan mutane?